Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin, tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai, Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Shirin Wani Dare satin da ya gabata.
Sanda! Sanda! Allah buɗin ƙofa. Yanzu nan zan je in dawo.
A daren nan, yallaɓai?
Dan Allah ka buɗe min, yanzu nan zan dawo.
To.
Ko na farko ya kama, saura na biyun shi ma ya kama.
Gaskiya na saka ciwon da. Tuntun da na yi bukin mai sunan takwara Murja.
Ai wallahi kin ga wannan yarinya tun kafin ma a san za a halicce ta aka yi bikin ɗin sunanta.
A to kin ga kuwa ko da kin yin ma ba za ki samu ba.
A'a.
A to.
Sai ma dai te bukin nan gaba, amma wannan dai kam. Wannan mai sunan Umma ce.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ji kan Umma. Allah ya sa ta huta. Allah ya sa aljanna makomarta.
Amin.
Wato duk lokacin da na tana da Umma sai in ji gaba ɗaya komai baya mun daɗi. Ba fa kai da ta haifa. Mu kanmu abokanka idan muka je haka za ka ga tana faran-faran da mu, ta kawo mana wannan, ku ci, me za ku ci, me za a kawo muku, me za ku ci.
Dakata mana haba.
To, to.
Wannan ai kuma sai ka ɗaga min hankali. Ka san ba ko da yaushe nake sa ana tuna min rayuwar Umma ba.
To, Allah ya ji kan Umma, Allah ya sa ta huta. Allah kuma ya raye min sunanta.
Amin, amin. Amin. Ah, to, tunda kin ci kin ƙoshi, sai mu tafi ko?
To shi kenan mu je.
Waran gode ke ma tashi zaki mu je. Ha?
Lalle ina son mu yi wata magana da kai. Akan kasuwancinka, abin baya mun daɗi. Kana ganin abubuwa yadda suke kasancewa. Ni lamarin ɓangaren nan naka na rasa me ya faru ne. Abu ya ƙi ci gaba, babu ci gaba a cikin lamarin.
Ai, ni kaina dai abin yana ɗaure min kai yadda yanayin jarin yake haɗuwa har yanzu.
Amma fa magana ta gaskiya, ni ina ganin cewar hanyar da ka bi ka samu kuɗin da ka shiga wannan harkar kasuwancin, a nan ne fa aka samu matsala fa.
Ban gane ba.
Haba, ai ya kamata ka gane. Saboda a tun lokacin da ka karɓi wannan bashin sai da na faɗa maka.
Amma kana nufin ka ce wai bashin banki da na karɓa na soma kasuwanci da shi shi yasa jari na ya ƙi motsawa?
Ni fa a fahimta ta kenan, saboda ka san shi duk inda aka ce kuɗin ruwa al'amari ne wanda babu Allah a cikinsa. Saboda duk inda aka ce akwai kuɗin ruwa a cikin jari, to gaskiya zai wuya a samu albarka a cikin wannan kasuwanci.
Amma ai na ga na biya kuɗin bashin har ma na ɗan soma gungurawa.
Haka ne, wasu sukan karɓa ma ta kai musu har su samu ci gaba. Amma haƙiƙanin gaskiya ni abin da na sani cewar karɓar bashi da ruwa haramun ne. Kuma idan ka duba akwai bankunan da ba su da wannan abubuwan na cewar sai an biya ruwa ko makamantan haka. Tunda akwai bankuna na musulunci wanda babu ruwansu da irin wannan tsararraka na harkar ruwa. Amma babu damuwa. Insha Allahu za mu zauna mu tattauna mu san ta ya za mu tsaftace wannan jarin naka. Lalle ina da buƙatar in ga cewa lalle kai ma kasuwancin naka ya ƙarfafa. Don mu gudu tare mu tsira tare.
Ai yanzu ma gaskiya dai alhamdulillahi ana ci ana sha kuma ana yin sutura.
To, Allah ka sa mu dace.
Amin amin.
Amma dai lalle sai mun duba mun ga me za mu yi akan wannan al'amari.
Babu damuwa. Babu damuwa ƙwarai.
Allah ya sa mu dace.
Amin don annabi.
Mu je?
Amin.
Saboda in ka duba za ka ga cewar duk lokacin da aka ce an samu tsari akan samu zaman lafiya.
Gaskiya Hajara, wannan kayayyakin da kuka kawo sun yawa. Wannan irin hidima haka? A ba dan Allah dan Annabi.
Ke ma dai ki ji ki da wani magana. To ya ce ai da a ce wallahi da a ce muna da hali da akwati ɗaya kamata mu mata. Sai muka ce bara mu daidai ruwa daidai tsaki.
Abubuwan yadda suka kasance kenan? Dole za a karɓe su a haka.
Da ai daidai.
Eh. Ah, Hajara. Hajara, zo mu tafi, wannan hirar naku ba karewa zai ba.
A'a.
To ai kuma zance ku bai karewa. Ku fa muke jira tuntuni.
To mu mun gama.
To shikenan.
Shikenan.
Sai mun yi magana. All right.
Ya yi daidai.
Gaskiya abokin kai na da kuɗi.
Allah ya bashi.
Tun fa da muka je gidan ba maganan da yake sai maganan kuɗi. Ka kayan jikin jaririyar ne? Ka ga wani irin abubuwa da aka sa a cikin falon? Ka ga wani irin canza komai da aka ma gidan Murja kuwa?
Ahmad zai iya yin fiye da haka ba.
Ko me yasa ba ka roke shi ya baka bashin kuɗi ba? Ka haɓaka business ɗinka. Ko kana ganin ba zai baka ba ne?
Na tattambaye shi a baya ya bani. Yanzu ma na san na tambaye shi zai iya bani.
Ko ka tambaye shi mana.
Ba damuwa, zan tambaye shi kuma zai ba.
Hai, yallaɓai.
Na'am Hajara.
Kuɗi akwai daɗi. Ni fa ka ganin nan kai ka sani ina son harkar girma da harkar daula.
Za ki sami yadda kike so insha Allah.
Amma ka san me? Duk wata harka ta jin daɗi na fi so in yi ta da kai. Dan idan babu kai gaba ɗaya ba za ta min daɗi.
Na sani Hajara.
To ba ka ji da lissafi yake. Kaga idan Allah zai ban kuɗi amma baka cikin rayuwata, to wallahi ba na so. Saboda ni na fi son ka da kuɗi.
Amma idan Allah zai haɗa mun kuɗi kuma ga ka a rayuwata, to wallahi kaga Allah ya gama mun komai. Ni fa yana ɗaya daga cikin abin da yasa na ƙi auren dukkan masu kuɗin da suka zo nema na. Saboda duniya na fi son kakan kuɗi.
Kin same ni Hajara, kuma za mu samu kuɗi insha Allah.
Wai kana nufin wajen ta ya tafi?
Ai dole ya je.
A irin yaro.
Ai wato yarinyar ce ba ƙaramar shu'uma ba ce. Shu'uma ce ta gaske. Kuma a wannan shekarar nashi bai isa ya tsallake tarko, tarko ma irin na mace. Sai dai idan ba a ɗana mashi ba.
Yaro ya shiga hannun mutanenmu dai kenan.
Ai kuɗin ne sai a hankali. Zan tsaya zan jira in ga dawowan shi. In ga da wani irin yanayi zai dawo.
Wane ne?
Haidar ne.
Oh, baby kai ne? Kai ne shigo?
Okay. Dama a nan kike rayuwa?
Yes.
Na ga wurin ya fi kama da unguwar 'yan makaranta. Ko ke ma 'yan makaranta ce?
Makaranta nake yi. Ni ma ina 100 level yanzu haka a nan jami'a. In ba makaranta ba, me zai sa ya zo in kama gida a nan? Duk dai akwai waɗanda suke zuwa su kama dai ba karatun suke ba.
Okay.
Tsaraba ne ka kawo mun?
Wallahi kawai na ce in kawo miki turaruka ne.
Oh, baby. Kamar ka san abin da zuciyata take so.
To ai turare ne, kin san kowa yana son ƙanshi. Kuma alama ce ta cewa zukatanmu sun fara zama ɗaya. Naga kina ta lumshe ido, ko bacci kike ji ne?
Bacci nake ji. Na sha magani ne overdose. Shi yasa.
Ke ma kina shan wannan abin kenan?
Ba dole sai da shi ba. In ba haka nan ba ta ya mutum zai iya bacci?
Abu ne mai kyau ai. Ni ma ina son ta gaskiya saboda ban jima da fara gwadawa ba amma tana yi min sosai.
Kar ka damu, idan za ka tafi zan baka wani ka je ka gwada. Yana da kyau.
To, amma kin san ke na zo gani, yanzu ma zan tashi in tafi.
To ai baka riga ka gan nan ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama maigidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa maigidanmu yake son cin abincina a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry, Dahir Curry.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan Raddul A'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maki da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine Al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Haidar. Ya Haidar. Ya Haidar. Sanda.
Abba, lafiya na ganka a tsawon daren nan?
Baka yaya na zo ya fita ba?
Tabbas na buɗe mishi ƙofa ya fita da mota. Ya ce dai fita zai yi amma ba jimawa zai ba, zai dawo.
To ina je?
Wallahi ban sani ba.
Yaushe iya motar da zai ɗauki mota fita cikin dare?
To ni ma dai na yi mamaki. Kuma kamar cikin gaggawa ma ya fita.
Zan je in faɗa mu uncle.
A'a Abba. Kai haƙuri. Ka ga yanzu bai wuce ƙarfe 10 ba ne na dare. Mu ɗan jira zuwa 11 mu gani, idan bai dawo ba sai a faɗa mishi. Amma kaga a yanzu idan har ka gaya mishi, to ni ma fa zan iya samun matsala, za a iya kora na a aiki. Sannan shi ma kuma kar ka manta fa, ɗan uwanka ne na jini. Muddin aka ji abu haka za a mishi faɗa. Ko kuma wataƙila a ɓata mishi rai, kaga ba za ka so haka ba. Ba za ka so abin da zai samu ɗan uwanka ba. Da Allah ka ɗan yi haƙuri.
Shikenan, zan jira shi a nan.
A'a. Ka gane, ka je daga ciki ka yi bacci, tunda idan ya dawo ma ai za ka san ya dawo ai.
Ai ba zan iya baccin ba ne tunda ban san inda ya tafi ba.
Kai dai ka yi haƙuri dai ka je ciki. Kai haƙuri.
Yawwa Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me ma ya kawo ni wajen nan? Kai, kai.
Ka kwantar da hankalinka, ka ga mota za ka shiga. Ka ji ko?
Kawai bari sai na zan tafi kawai.
Allah sarki. Ba abin da ya sani. Ya bani tausayi.
Allah ya taimake ka, Yallaɓai.
Sanda.
Na'am, ranka ya daɗe.
Umma ta neme ni kuwa?
A'a, bata neme ka ba.
Uncle fa?
Shi ma bai neme ka ba. Ka san shi mutum ne mai nauyin bacci. Da zaran ya kwanta shi kenan.
To ba wanda ya neme ni kenan.
Babu, sai dai wannan ƙanin naka Abba. Shi ma ina tunanin ya yi baccin ya farka ne. Ya tashi ya ga bai ganka ba, shine ya zo ya tambaye ni.
Sanda.
Eh.
Dan Allah, wannan zancen akan na fita da daddare ya zama sirri tsakanina da kai.
In Allah ya yarda kuwa.
Yawwa, kada uncle ko Umma ko Anty Hajara su san da zancen nan.
In Allah ya yarda.
Yawwa, ka san kai mutumi na ne. Ina da wani abu da zan baka.
Ai ranka ya daɗe, baki na ƙanin ƙafa na.
Ai ka cancanci shi.
Ai haka?
Wai ka ɗan yi fati kai ma.
Ina godiya. Na gode, yallaɓai.
A haba, ai dole ya dawo. Ko ban kira shi ba ma, zai kawo kansa da kansa. Sai dai ya bani tausayi sosai saboda baƙo ne a harkan. Gaskiya Kamal baka da mutunci. Ai ba yanzu ya kamata mu fara karɓan kuɗi ba, sai ya shiga hannu sannan za mu fara.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rizoli daɗi daɗi, Rizoli garɗi garɗi, Rizoli tun da safe, Rizoli ne mabuɗi, Rizoli in kana shan Rizoli garɗi garɗi, Rizoli in kana shan Rizoli kafi faɗi, Rizoli in kina shan Rizoli a ji kauɗi, Rizoli idan na sha za na ba wa 'yan uwana, Rizoli in na hango ta za na kai kuɗina, Rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, Rizoli, Rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, Rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai Rizoli kafe, akwai Rizoli madara, Rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, Rizoli garɗi garɗi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama maigidana.
Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi.
Ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Yaya da wai da Allah ina ka je ne wai?
Wani waje na je.
Ka faɗa min da Allah inda ka je, da hankali na ya biya ruɗe, kuma ka san ba ma fita da daddare. Yaushe kai iya motar da zaka ɗauka ka fita da daddare, haba yaya Haidar?
Ko ma ina na je ba gashi na dawo ba? Haba. Ko ka ga wani rauni a jikina ne?
A'a.
To, ƙyale ne.
Kuma haka ne. Amma dai na gani ƙaninka ne ko? Ya kamata ai ka tashe ni sai in raka ka.
Duk inda za mu je tare muke zuwa ne?
Tare muke zuwa mana, tunda har makaranta ka gama tare muke tafiya. Kuma in za ka fita tare da ni kake fita.
Yanzu kenan kullum in zan fita tare da kai zan fita? Ni sa'anka ne? Ai kai ba sa'ana ba ne ko in ce shekara 3 na baka. Ina 18 kana 15.
Na ga dai ni ɗan uwanka ne.
Abba.
Na'am.
Dan Allah mu yi bacci. Yanzu ƙarfe 12. Ka ƙyale mu mu huta mana.
Ya Haidar, ya na ji kana wani ƙanshin turaren da ban saba ji ba ne. Wai ina ka je ne?
Ban sani ba.
Faɗa min mana Abba, me yake damun ka ne?
Babu.
Ko dai akwai wani abin da kake so?
Haidar.
Haidar. Wani abu ne ya faru da Haidar?
Jiya da daddare ya fita a mota. Ƙarfe 9:30 na dare. Kuma na fita na je na samu mai gadi. Kuma ya ce tun ƙarfe 9:30 na dare ya fita.
Haidar ɗin ne ya fita da daddare?
Eh, kuma ba shi ya dawo ba sai 12.
Kuma da mota kace ya fita?
Na kasa bacci har sai da na jira shi ya dawo tukunna na iya kwantawa.
A'a. To ina Haidar?
Umma, dole kar ki faɗa mai fa ni na faɗa miki.
Kai gafara.
Idan muka dawo, za mu Yawwa, yanzu nake so in kira ka, yau za mu fara zuwa kasuwa da ke. A'a, Murja, lafiya me yake faruwa?
Gurin Haidar zan je.
Haidar kuma? Me ya faru da Haidar?
Wai a ci yaran nan saboda ba shi da hankali? Ni fa wallahi tun farko shi yasa ba su ya koyi motar nan ba wallahi.
Ah, dakata, ba sai kin je ba. Ni zan shiga cikin magana in ji menene dalili.
Cikin dare fa ya ɗauki mota ya fita. Wa ya san inda ya je? Wani wani irin rayuwa ne?
A'a Murja.
Bari dai in je.
A'a. Ko ma me bai kamata ce ki ɗauka wannan akan ki ba. Abu ne da ya kamata a ce as family mu zauna gaba ɗaya mu yi magana. In kika ga kin nuna cewa mijinmu bai da iko akan su kenan?
A'a ba Hajara, wallahi ba haka ba ne, ni gaba ki ɗaya kaina ne ma ya ɗauki zafi.
Ki kwantar da hankalinki. Zan kira shi in ji menene dalilin da ya sa ya aikata hakan. Ki kwantar da hankalinki, zauna. Abba, kira min Haidar.
Uncle, wallahi zai ji haushi na, zai ce ni na je da magana.
Je ka kira shi mana, a'a.
To.
Kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa. Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya Shantali shege tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wata data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Gaskiya ba zan iya zuwa unguwarku da daddare ba, saboda za a gane ina fita. Ah, wannan unguwar taku ai ba zan iya zuwa da rana ba. Ina ga hotel zan kama mana ko? Kai, lafiya dai?
Ka zo ana kira.
Wa?
Uncle da Umma.
I'll call you back, I'll call you back. Me kuma ka je ka faɗa musu?
Ni Umma kaɗai na faɗa mawa kuma.
Ka faɗa mata me? Kuma me? Oh my God. Yanzu ba daman ka rufa min asiri a cikin gidan nan? Ba daman in yi laifi sai ka je ka faɗa wa iyayenmu?
Wallahi yaya da maganar ne ta dame ni. Na je gaishe da Umma ne sai maganar ta fito.
Shit. Wallahi duk abin da aka min yau, kai ne sila, kuma ba zan taɓa daina jin haushinka ba. Tunda kai ba za ka iya rufa min asiri ba.
Ni ma ban san sunansu ba, amma dai yaran Turawa ne.
Su waye Turawa?
Wasu ne da suke wata ƙasa.
Su ma suna da baba.
Suna da baba mana.
Yana son su kamar yadda kake so.
Ai kowane baba da kika gani yana son ɗan shi.
Sai shegen surutu, zo ki taya ni tsinke tarugun nan. Kar fa ki mun ɓanna, ki matso ki dawo daga nan.
Ya daga kiranta ta taimaka miki kuma za ki fara mata faɗa kina cewa kar ta miki ɓarna. To, zan fita sai na dawo.
Baban Nabila, wai me yake damun ka ne? Na ga sai tunani kake yi.
Kin min tambayar nan so tari, na ce miki ba abin da yake damuna, ba abin da yake damuna, me yasa ba za ki bar ni haka ba?
Shikenan, sai ka dawo, Allah ya tsare.
Ba sai ka.
Yar baba, me zan siyo miki?
Abarba da cici da biskit da ayaba da goro da mangwaro.
Kai, ki ce da kasuwa da gonaki duk zan siyo miki.
Yawwa, to duka kasuwan za ka kawo mun.
To, ka dai ji, ka tara dai kuma ka samu.
Kin ga, kuma dai menene, sai na dawo.
Kai Haidar, gaya mana ina ka je.
Na je wurin abokina ne.
Ƙarya yake yi wallahi. Kaf cikin abokan naka wane ne ban sani ba?
Wanne ne kuma kake zuwa gidansa da dare?
Ah, Murja, ya haƙuri, bar ni da shi. Gaya min wanne daga cikin abokanan naka?
Yawa faɗa. Wani daga ciki a ciki?
Murja, ki yi haƙuri ki bisa a hankali. Kin san yara ba sai da lallaba.
Yaro, Haidar ne yaro? Shekarar shi 18 fa. Zai shiga ta 19. Idan har ba a tankwara shi a yanzu ba, sai yaushe ne za a tankwara shi? Faɗa min. A cikin abokan naka, wane ne ka je gidansa a dare? Munir ko Nabir? Haidar ko Adnan?
Ko ɗaya babu a cikinsu. Wani sabon abokina ne, a wurin koyon mota muka haɗu da shi.
Yawwa, yawwa, yanzu na gano ka, yanzu na gano ka. Wato ka je gidansu ka nuna musu cewa ka iya mota kenan, yanzu kana iya fita kai da kanka ba tare da sai wani ya raka ka ba. To amma me yasa za ka fita cikin dare? Me yasa ba za ka bari sai gari ya waye ba?
Wallahi ni dai ban yarda ba. Wallahi ban yarda da wannan maganar tasa ba. Kawai ya faɗa min gaskiya.
Amma Murja, ya taɓa miki ƙarya ne?
Bai taɓa ba. Shi yasa a yanzu ma na gane ƙarya yake yi. Saboda alamomin shi da fuskar shi baki ɗaya sun tabbatar min da ƙarya yake yi.
Haba Umma, ki yarda da ni mana, akan me zan miki ƙarya? Kuskure ne na riga na yi shi, a yafe min.
Allah sarki my boy, ka daina kuka. Dan Allah, tun da ya riga ya faɗa gaskiya, mu yi haƙuri a yafe masa.
Haidar.
Na'am.
Kada ka sake aikata abin da ka aikata, ka ji ko?
To.
Ai ƙwace motar ma za a yi, ba zai sake hawa mota shi kaɗai ba.
A'a, Murja, ai akwai dalilin da yasa aka koya mishi motan ai. Ai ko babu komai, koyan motan shi zai rage mana wasu nauyin ne a gidan nan ai. Ba fa yaro ba ne, shekarun shi 18 zuwa na 19. Kuma akwai arziki da wadata a gidan da ya kamata a ce firstborn na gidan yana iya tuƙa mota shi da kanshi, ko ba komai zai rage mana wasu ayyukan. Yanzu da safen nan ba ke kika ɗauki Ikram kika kai ta makaranta ke da kanki ba? To amma daga lokacin da ya iya mota, akwai abubuwa da yawa da ba sai mun yi ba. Sannan akwai hatsari mai yawa a ce yara suna hawa a daidaita sahu suna zuwa makaranta da yin wasu abubuwa. A dai yi masa faɗa ya kiyaye wasu abubuwa.
To yanzu sai a sama masa direba kawai da zai dinga kai shi.
Shi kenan? Sai ya zauna kenan kwata-kwata ba zai koyi mota ba? A'a, ba haka ya kamata a yi ba. A dai yi mishi faɗa ya kiyaye wasu abubuwa. Haidar, duk inda za ka je, ka gaya mu, ko ka gaya wa mahaifiyarka, ko kuma ga antinka nan ka sanar da ita. Sannan kuma kada ka sake fita cikin dare. Ka ji ko?
Na ji.
Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Uncle, roƙe shi ya yafe mun, ni na faɗa ma Umma.
Kar ka damu, ai abin da kai ba laifi ba ne. Ka yi hakan ne domin a gyara. Haidar, ka yafe mishi, ka ji ko?
Na yafe mishi.
Yawwa. Abba, kai za mu tafi da kai kasuwa yau. Kai Haidar, ina za ka je kai?
Yau zan je makaranta.
Ai ko sai dai na kai shi da kaina. Saboda ni ba na son ya ƙara hawa mota.
Ba komai Umma, zan hau a daidaita sahu ma kawai.
Allah sarki. Kin ga kin sa ma ya riga ya sare. Abin da zai faru, zan kira Kamal. Kamal sai ya zo sai su tafi tare. Zan tambayi Kamal idan hannunsa ya faɗa sosai yanzu ya iya tuƙi sosai, sai a bar shi ya rinƙa tuƙawa shi da kanshi.
Haƙuri kawai za mu yi. Shi yaro fa in ya girma, kawai a bar masa kayansa.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Amin. Wannan shine abin da ya dace a yi musu addu'a.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso.
Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai in kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data? Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ki abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Wannan ƙasaitaccen shiri zai fara zuwa muku a ranar Alhamis 9 ga watan April na wannan shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Alrahuz Film Production da ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Haidar ba ta motsi fa.
Yan uwa abokan kasuwanci bayan downloading domin samun fastar wannan fim mai suna Wani Dare, za ku iya tuntuɓar wannan lambar kamar haka: 08094498830 ko kuma 08034573219. Wani Dare.
Muna masu matuƙar alfahari da ku, 'yan uwa abokan kasuwanci, wato 'yan downloading, sannan muna matuƙar yaba muku wajen ƙoƙari da kuke yi domin siyan fastocinmu. A wannan karan ma muna fatan za ku ci gaba da ba da haɗin kai kamar yadda kuka saba. Domin mallakar fastocin wannan fim mai suna Wani Dare, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobi kamar haka: 08094498830 ko kuma 08034573219.
Daɗi na zaman tare, in ka da mai son ka, zaƙi na zamar soyayya, ke sa ni tunanin wani dare.
Shokin.